مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 5 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Zama na bakwai cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatus Sala, wallafa shehun malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne a cikin alfasulul khamis, alfasulul khamis, fasali na biyar. Malam ya ce at-tahdhiru min ida'ati salati. At-tahdhir, faɗakarwa, tsoratarwa, min ida'ati salati, daga tozartar da sallah. Tozartar da sallah, ko dai yin ta ba don Allah ba, ko kuma yin ta ba yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, wannan tozartar da sallah. Malam ya ce lamma kana lissalati hadha al-fadli al-kabiri wa hadhihi al-fawaid al-azimati, kana faqduha hirmanan kabira. Malam ya ce lamma, yayin da kana ya kasance, lissalati, dangane da sallah, tana da hadhal fadlil kabiri, irin wannan falala mai girma. Ai malam yayi mana bayani akan falalar sallah da fa'idar sallah ne a baya. To sai malam ya ce mana, to tunda kuwa sallah take da wannan irin falala mai girma, wa hadhihi alfawaid, kuma take da irin waɗannan fa'idoji, al'azima, masu girma, kana faqduha, sai kasance rasa yin ta, kubucewar sallar, hirmanan, hirmanan, wannan haramta wa mutum alkhairi ne kabiran, mai girma. Mutum a ce baya sallah, mutum a ce yana tozartar da sallah, lallai wannan an haramta masa alkhairi mai girma. Wa naqsan fadihan fil islam, wa naqsan, kuma tawaya ce, fadihan, mai girma, fil Islami, a addinin Allah, a musulunci, a ce an rasa sallah, a ce ana tozartar da sallah, wannan tawaya ce mai girma a cikin addini. Malam ya ce wa min thamma, daga nan ne ma, saboda wannan matsayin sallar, hazzara Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama min ida'atiha. Daga nan ne ma hazzara Allah, Allah ya gargaɗi ya ja kunne, wa rasuluhu, manzansa ma ya gargaɗi ya ja kunne, sallallahu alaihi wasallam, min ida'atiha, dangane da tozarta ta. Wa rattaba ala zalika uqubatin, wa rattaba, Kuma Allah ya jero, ya shiryo, ala zalika, akan barin sallah, uqubatin, wasu uqubobi masu yawa, mutanawwi'a, kala kala. Malam ya ce qala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Allah ya ce fawailun, boni, azaba ta tabbata, lil musallina, ga waɗansu waɗanda suke yin sallah. Waɗanne ne? Allazina, waɗannan waɗanda suke yin sallah, waɗanda hum, su ɗin, an salatihim, dangane da sallar su, sahuna, masu wasa da ita ne, masu tozarta ta ne, ay ghafiluna, masu gafala ne daga sallar su, yu'akhiruna ha aw waqtiha, suna jinkirta ta, ba sa yin ta a kan lokacinta. To kaga wannan ya isa tashin hankali, ta yanda wanda yake yin sallar ma amma ba yanda aka ce mar ba, Allah ya ce masa fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga waɗanda suke yin sallah, allazina hum an salatihim sahun, waɗanda dangane da sallar tasu su masu wasa ne, yau su yi akan lokaci, gobe su ƙi akan lokaci, yau su yi ta a nutse, gobe su yi ta bazar-bazar. To ya kake tunanin wanda kuma shi kullum ma baya yin ta akan lokaci, baya yin ta yanda annabi ya koyar, ballantana wanda baya yi kwata-kwata? Malam ya ce wa ƙala ta'ala, kuma dai har ila yau Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa.
Allah bayan ya yi bayani dangane da annaba da manzanni, sai ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya.
Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim, sai suka musanya, suka maye gurbi bayansu, bi ma'ana waɗancan mutanen kirki, mutane na garin, mumine na gaskiya, masu yi wa Allah ɗa'a da gaske, bayan an wayi gari yanzu babu su, bayan an wayi gari yanzu wato ainihin sun bar duniya, to fa khalafa min ba'dihim, sai suka maye gurbin su bayan su, khalfun, waɗansu mamaya waɗanda adaa'u salata, suka tozarta sallah, suka wulaƙantar da sallah. Menene suka tozarta sallah? Bitarkiha, suka bar sallah ba sa yi, ko ba sa yin ta yanda wato ainihin shari'a ta koyar da su. Allah ya ce wattaba'u shahawati, suka ringa bibiya, shine wattaba'u, suka dinga bibiyar ash-shahawat, jam'i ne na ash-shahwa, soye-soyen zuciya, sha'awa-sha'awan duniya, ƙyale-ƙyalen duniya shine a gabansu, suka yi watsi da sallah. Allah ya ce fasaufa yalqauna ghayya, fasaufa, da sannu, yalqauna, za su gamu da ghayyan. Malamai suka ce ghayya wani wadi ne, wani fili ne a cikin wutar jahannama da za a tara 'yan wuta ana yi musu azaba a wajen. Wasu malamai suka ce ghayya wata rijiya ce a cikin wutar jahannama. Kaga wutar jahannama ƙasa take, bayan mutum an je ƙasan wutar jahannama ma a ciki akwai rijiya, to a ciki za a ɗura su waɗanda suke tozartar da sallah, a nan za a yi musu azaba. Duk abin da ya je ya kawo na maganganun malamai cikin me ake nufi da gayya, yana dai nufin wutar jahannama. Fasaufa yalqauna ghayya, da sannu za su shiga wutar jahannama. Ashe alqaumul ladhina adaa'u salata, waɗanda mutanen da ashe suka tozartar da sallah, makomarsu ita ce wutar jahannama. Shi sa Allah ya ce fasaufa yalqauna ghayya. Sai Allah ya ce illa, a nan wajen illa tana nufin lakin.
Lakin, illa a nan tana nufin lakin, sai dai man taba, su dai waɗanda suka tuba daga saɓan Allah, wa amana, suka yi imani, wa amila saliha, suka yi aiki nagari. Sallah kuma tana cikin manya-manyan aiki nagari. Fa'ula'ika, to kaga irin waɗannan waɗanda suka tuba suka yi imani, shine man illa man taba, wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki nagari. Me aiki nagari? Shine aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani Allah yana so, shine aiki nagari, shine wa amila saliha. To irin waɗannan Allah ya ce fa'ula'ika, kaga irin waɗannan, yadkhuluna aljanna, za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su komai ba na sakamakonsu. Wala yuzlamuna shay'a ay wala yunqasuna min ujurihim, ba za a tauye su ba a cikin sakamakonsu, za a ba su cikakken sakamakonsu su shiga aljanna. Kenan wanda yake son shiga aljanna da gaske, abu uku zai yi, shine ya tuba daga saɓon Allah, ya yi imani da Allah, ya yi aiki na gari. Shine abin da Allah ya faɗa a nan wajen, illa man taba wa amana wa amila salihan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'ula'ika yadkhuluna aljanna wala yuzlamuna shay'a. Malam ya ce wa ƙala ta'ala, kuma dai har ila yau Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa fi wasfil munafiqina, cikin siffanta almunafiqin. Annabi Allah Maɗaukakin sarki a Ƙur'ani ya siffanta mana munafikai, kuma gurare da dama yana bayanin munafukai don mu gane su. Daga cikin guraren da ya bayanin munafukai a cikin akwai Suratul Nisa. Malam ya ce gashi Allah yana cewa innal munafiqina, tabbas munafukai. Suwaye almunafiqun? Almunafiqun jam'i ne na almunafiq. Wane ne almunafiq? Huwa allazi nafaqa fid dini, shine wanda ya munafunci a cikin addini. Menene munafunci a cikin addini? Kitmanul kufri wa izharil islami, ɓoye kafirci da bayyana musulunci. A cikin zuciyarsa ƙarya yake yi, bai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ba ne. A cikin zuciyarsa yana jin cewa akwai wani wanda ya fiye wasa Annabi Muhammadu, yana girmama wani mutum fiye da yake girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana wa wani mutum ɗa'a fiye da yadda yake yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗa'a. Amma a zahiri yana nuna mana babu wanda yake so kamar Annabi Muhammadu, babu wanda yake girmama kamar sa, ba wanda yake bi kamar sa. A cikin zuciyarsa ya ƙudirce cewa za a iya bauta wa wani Allah ba Allah ba. Ta kowace fuska kuwa bautar take, bauta ne ta hanyar roƙonsa, bauta ne ta hanyar neman agajinsa, bauta ne ta hanyar neman tsarinsa, bauta ne ta hanyar sansa yadda ake son Allah, bauta ne ta hanyar yi masa ɗa'a irin yadda ake yi wa Allah ɗa'a, bauta ne ta hanyar neman in an yi zunubi ya kankare, bauta ta kowace fuska. A cikin zuciyarsa ya ƙudure wani abu irin wannan, amma a zahiri yana nuna mana shi musulmi ne, shi Allah yake bauta. To wannan mutumin sunansa munafiki. Allah ya sa an gane. Da munafiki da mulhidi kusan abu ɗaya ne. Mulhidi shine shi ma wanda a zuciyarsa kafiri ne, bai yi imani ba, amma tunda dai yana tare da ku, to bari ya nuna muku ya yi imani. Yawancin waɗanda suke mulkarmu, yawancinsu za a ga ɗabi'unsu suna nuna ma mulhidai ne, kawai dai saboda suna cikinmu ne, suna so su zo su tsaya takara mu zaɓe su, suna so Kaza, sai suke nuna mana sun yi imani, amma ka kalli haƙiƙanin aikinsu da waɗansu maganganunsu da suke da kaza da kaza, za a gane mulhidai ne. A zahiri ne suke nuna sun yi imani, amma sun ɓoye saɓanin haka. To malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana siffanta mana munafukai, sai ce innal munafiqina, tabbas su munafukai, yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah. Me yaudarar Allah? Akwai wani da ya isa yaudarar Allah? A'a, ana nuna ma suna yaudarar Allah fi za'amihim, a ciki a rayawarsu, a ganinsu suna yaudarar Allah ne, suna wa Allah wayo, sun nuna sun yi imani, ashe arna ne. Sai Allah ya ce wa huwa khadi'uhum, bayan kuwa Allah shi yake yaudararsu. Me ake nufi da Allah shi yake yaudararsu? Allah yana sane da cewa arna ne, ya ƙyale su, bai tona musu asiri ba, kuma bai gaya wa manzon Allah arna ne ya yaƙe su ba, kuma bai tsinkayar da musulmi sun gane munafukai ba ne. Ko ba gane ba? Misalin kaman kai ne da wani ya zo zai siyar ma da wani kaya lalatacce, ya ce ma wallahi kayan nan original. Ashe kai ka san kayan ƙarya ne, ba original ba ne. Wataƙila ma a gabanka aka yi odar kayan, wataƙila ma wani abokinka ne ya odar kayan, ka san kayan, amma shi ya zo yana siyan ma da pieces, yana rantsuwa cewa original ne, ka san ƙarya yake, sai ka ƙi ka gaya masa, ka tafi da shi a haka. Kaga shi a ganinsa yana me? Yana yaudarar ka. Amma a haƙiƙanin gaskiya, waye yake yaudarar wani? Kai ne kake masa, kake yaudararsa. To shine a nan wajen Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. To me bambancin yaudarar munafukai da yaudarar Allah? Bambanci na farko, laisa kamislihi shay. Allah ba wani abu da yake kama da shi. Saboda haka yaudarar da wani zai yi ba ita ce irin yaudarar Allah ba, ko da ku sun haɗa sun yi kama a suna. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, duk abin da yake duniya zai ƙare, in ba fuskar Ubangijinka ba shine zai saura. Bi ma'ana Allah ne zai saura, sai tabbatar da yana da fuska. Annabi hadisi ya ce yabtaghi bi zalika wajha Allah, mutum ya haka yana nufin fuskar Allah. Kaga kenan Allah yana da fuska ko? To irin fuska ta? A'a, duk da kwa sunan iri ɗaya ne. Yahudawa suka ce Allah mai hannun jarirai ne, marowaci ne. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Allah ya ce ƙarya suke yi, hannayensa a shimfiɗe suke, yana ciyarwa, yana azurta bayansa yadda ya ga dama. Ashe Allah yana da hannu kenan, kai ma kana da hannu, amma cewa hannun yayi kama su a suna iri ɗaya ne naka da na Allah, ba iri ɗaya ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zukatan bayi baina usbu'aini, suna tsakanin yatsu ne daga cikin yatsun Allah ar-Rahmani. Kenan Allah yana da me? Yatsu. Yatsu irin naka? A'a, kamar yadda kai ma ai yatsun magen gidanka ba su ne irin yatsunka ba. To in dai yatsun wata dabba ba shine irin naka yatsan ba, to ya kuma za ka yi tunanin yatsun mahalicci za su yi kama da yatsun abin halitta? Bayan ya faɗa laisa ka mislihi shay. Allah isa an gane. Kenan a nan wajen da Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah, wa huwa khadi'uhum, bayan kuma shi yake yaudarar su. Ashe yaudarar munafukai daban, yaudarar Allah me daban. Yaudarar da munafukai suke yi zalunci ne, yaudarar da Allah yake yi kuma menene? Adalci ne. Ana ganewa? Yawwa. Allah ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala. Wa idza qamu, Kuma idan suka miƙe ila salati, zuwa ga za su yi sallah, Allah ya ce ƙamu kusala, sai su tashi suna masu kasala, jikinsu a mace, yura'unan nasa, suna nuna wa mutane cewa suna yin sallah. Me Allah yake so ya nuna ma anan? Bayan sun tashi jikinsu a mace, babu karsashi, ba a san ransu suke ba, yura'unan nasa, suna yi ne ma don mutane su gani, ba dan suna so ku ga suna yin sallah ba ma ba za su yi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar da tafi kowace wahala wa munafukai ita ce sallar isha'i da ta asubahi. Saboda me? Saboda ana yin su ne a cikin duhu, mutane ba sa ganin su, su kuma suna yi ne dan a ga sun yi. Saboda haka ba sa zuwa isha, ba sa zuwa asubahi. Saboda me? Saboda ba za a gansu ba. Ka tuna kuma, karkai tunanin yanzu lokacin babu wutar lantarki, babu cocila, a cikin duhu ake zuwa a yi sallar asubahi, a cikin duhu ake yin sallar isha. To tunda ba za ku gansu sun yi ba, kuma ba za ku gane ba su zo ba, sai ba sa zuwa. To haka suke. Allah ice yura'unan nasa, suna yi ne don su nuna wa mutane. Wannan kuma ya nuna mana daga cikin siffofin munafukai akwai riya. Idan ka ga mutum komai nasa baya yi don Allah, sai dai yayi don a yabe shi ko don a gani ko don wannan, alama ce ta munafiki ne, alama ce ta bai yi imani na gaskiya ba. A ya sunansa, riya kuma tana cikin kaba'ir dhunub. A Imamu Zahabi a cikin littafinsa Al-Kaba'ir yana da ruwaya cewa za a kirawo masu riya, masu yin aiki don a gani, ranar alkiyama da sunaye kamar haka. Za ka ji ana ya gadir, ya kai mayaudari, ya gadir, ya kai mayaudari, ya kha'in, ya kai maha'inci. In ka ji ana shela ana kiran mayaudara da maha'inta, to ‘yan riya ake kira. Allah ya sa an gane. Allah ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila. Wala yadhkuruna Allah, ba sa ambatan Allah a cikin sallarsu da ma wajen sallar, illa qalilan, sai ɗan kaɗan. Saboda mai munafukai ba sa ambatan Allah sai ɗan kaɗan? Saboda su aikinsu fa suna yi ne don su ga kuna yi, don ku ga suna yi, kar ku ce arna ne, kar ku yaƙe su, ku kama su a matsayin fursunonin yaƙi, ku kama matansu da 'ya'yansu a matsayin fursunonin yaƙi. Suna yi ne don ku gani. Shi kuma matsalar zikiri, shi kuma ba a gani. Allah ya sa an gane, abu ne da ake yi a baki. Shine la yadhkuruna Allah illa qalila. To tunda in sun yi ma ba gani za a yi ba, in ba su yi ma ba a san ba su yi ba, shi yasa ba sa yi illa qalilan, sai kaɗan, inda dole suna buƙatar su yi don a gani. Allah ya sa an gane. To wannan kaga kenan ashe tozarta sallah siffa ce daga cikin siffofin munafukai. Malam ya ce wa qala an ahlin nari, ka kalli dan Allah. Kaga in ka duba ayoyin farko, fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, suna magana ne akan muminan da suke fasikai, fajirai, masu tozarta sallah. Amma Allah ya nuna me makomarsu, wuta. Sannan sai sauko ma akan Yahudu da Nasara, shine fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yudlamuna shay'a. Waɗannan Yahudu da Nasara kenan da suka ƙi yin sallah, su ma makomar su wuta ce. Sannan malam sai ya ƙara sakko ma kan munafukai, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa. Allah ya ce wala yadhkuruna illa qalila. Munafukai su ma da suka tozarta sallah, makomar su ita ce wuta. To ga su kansu 'yan wutan, malam ya bi su lahira, za mu ji me ya kai su wuta. Malam ya ce wa ƙala an ahalin nari, kuma haka Allah ya faɗa dangane da 'yan wuta, wa qad su'ilu, an tambaye su lokacin da suka shiga wuta. Su waye suka tambaye su? Mala'iku. Suka ce ma salakakum fi saqar, Ma salakakum ay ma adkhalakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wutar saqar? Me ya shigo da ku cikin wutar jahannama? Iyan da aka turo muku da littafi, aka turo muku da manzanni suka yi bayani, aka kira ku zuwa ga ku yi sallah, aka yi muku bayanin irin tanadi da aka yi wa 'yan aljanna, amma sai da kuka bari kuka shigo wuta, ku kuma salakakum fi saqar, ya aka yi kuka tsinci kanku a cikin wutar saƙar? Allah ya ce ƙalu, sai suka ce su ‘yan wuta, bi ma'ana za su faɗa, lam naku minal musallin, ba ma yin sallah ne, lam naku ba mu kasance ba, minal musallina muna daga cikin masu yin sallah, ba ma sallah. Wa lam naku, kuma ba mu kasance nut'imul miski, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Wanda ya nuna ashe marowata masu halin da za su iya ciyar da miskinai suka zuba ido suke ganin su cikin wahala, wannan zai iya kai su wuta. To yaya kuma shugaban da shi ne ma ya sace dukiyar talakawan da ya sanadin jefa su cikin talauci da fatara da rashi da yunwa? Wannan fata suka yi walam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskinai ne daga dukiyar da Allah ya ba su. To yaya wanda kuma shi ya sace wa miskinan dukiyar da Allah ya ba su, ya bar su cikin talauci da yunwa? Wa kunna, kuma mun kasance na huɗu, muna kutsawa cikin saɓan Allah, ma'al kha'idina, tare da masu kutsa cikin saɓan Allah. Wa kunna, kuma dai har ila yau mun kasance nukazzibu bi yawmiddin, muna ƙaryata ranar sakamako, hatta haka muka yi ta rayuwa muna ƙaryata ranar lahira, ba ma ciyar da miskinai, ba ma yin sallah, hatta atana al-yaqin, har yaqini ya zo mana. Al-yaqin a nan al-mautu, har mutuwa ta zo mana. Ku kaga wannan kuma arna kenan da suka ƙi yin sallah, suka kafircewa Allah, suka kafircewa manzon Allah. Gashi abin da ya kai su wuta, ƙin yin sallah. Malam ya ce wa ƙala ta'ala, kuma dai har ila yau Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Wa idza, kuma idan ƙila aka faɗa lahum gare su, irka'u, ku dinga yin sallah. Wa idza qila lahum irka'u, in aka ce da su ku dinga yin ruku'i, a nan wajen ana nufin ku dinga yin sallah, la yarka'una ay la yusalluna, ba sa yi. Kaiwa ne ka fa dinga yin sallah, ba zai yi ba. Wance ki fa tashi ki sallah, ba za ta yi ba. Ayi ayi da su su yi sallah, ba za su yi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce makomar su wuta ce. Me laifin su shine wai za qila lahum irka'u la yarka'un, in an ce su yi sallah ba sa yi. Malam ya ce ai abin da Allah yake nufi, idza umiru bis salati, idan aka umarce su da su yi sallah, la yusalluna, ba sa yi. Ashe wanda baya yin sallah me makomarsa? Wuta. Ka yi sallah yaƙi, makomarsa wuta. Kuma mun karanta da kuma banda wuta ma za a tashe shi ne da Fir'auna da Hamana da Ubayy bin Khalaf a lahira. Malam ya ce wa fi sahihi, haka an yi ruwaya cikin Sahihul Bukhari, kamar da yake cikin hadisi mai namba 7407, da kuma ma wasu guraren daban-daban a cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai tsaho a wani waje, a wani waje kuma ya karuwa gajeriya duk a cikin Sahihul Bukhari. To malam ya ce wa fi sahihi, haka ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari. In aka ce as-sahih aka yi shiru, ana nufin Sahihul Bukhari. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, hadisin kenan marfu'i ne, daga annabi ne. Annahu ra'a fil manami, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a mafarki. Idan ka koma cikin ruwayar wannan hadisi mai tsawon sa a wajen Imam al-Bukhari, kamar da Imam Ahmad ma yana da ruwayar, Zaka tarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ɗabi'arsa kullum da asuba, bayan ya idar da sallah, sai ya juyo ya fuskanci sahabbansa, sai ce akwai wani da ya mafarki yake so a fassara masa? Idan akwai wanda ya mafarki yake so Annabi ya fassara masa, sai ya gaya wa Annabi, sai Annabi ya fassara mar. In babu kuma babu. An gane? To wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambaye su, sai yake ba su labari cewa ai shi ma jiya ya yi mafarki. Sai yake ba su labarin mafarkin, ice na yi mafarki ina kwance, sai wasu mutum biyu suka zo suka ɗauke ni, suka ce zo mu tafi. Suka ja Annabi suka tafi, su je can da shi ya ga abin mamaki. Idan ya tambaye su waɗannan fasuwaye, sai su ce da shi in ɗalik, mu tafi, rabu da su, ba dai ka gansu ba, mu tafi. Suka yi ta zagayawa da shi, sai da suka gama, ya gama ganin abin da zai gani, sannan sai suka ce to yanzu za mu baka labarin abin da ka gani duk fa mafarkin. Sai suka gaya mar kaga kaza to kaza kenan, kaga kaza da gani to mazinata kenan, kaga da kaza da gani to suwana kenan da ake wa azaba. An gane? To malam sai ya gutsuro mana a cikin wannan hadisin daidai inda yake da alaƙa da masu sallah, tunda shi maganar me yake? Sallah. Da za ka zo magana akan mazinata, sai ka gutsuro iya inda yake magana akan mazinata, saboda kar ka tsawaita magana. To malam ya ce marra ala rajulin muttaji'in. Marra, lokacin da suka ɗauko Annabi suka fara tafiya, mutum na farko da suka zo gurinsa shine wannan da aka fara aka faɗa a nan. Marra ala rajulin, sai suka zo wajen, suka biyo ta wajen wani mutum mudtaji'in, yana kwance, an kwantar da shi. Wa idza akhar, ga kuma wani mutumin na daban, ƙa'imun, yana tsaye, alaihi, a kansa. Wannan an kwantar da shi yana kwance, wannan yana me? Yana tsaye a kansa. Bi sakhratin, da dutse ƙato, dutse irin dutsen da da ƙyar za ka ɗaga shi. An gane? Shine as-sakhratu, ƙato, yana ɗauke da shi. Wa iza huwa, sai gashi shi wannan mutumi da yake tsaye da ƙaton dutse a hannunsa, ya hawi bisakhrati, yana yunƙuri da wannan dutse, li ra'sihi, yana bugawa kan wannan wanda yake kwancan. Fayathlaghu ra'sahu, in ya buga ma wannan dutsen, sai dutsen ya kwankwatse kan wannan na kwancan. Ana ganewa? Sai ya kwankwatse kan wannan na kwancan. Fayadahdahu alhajaru, fayadahdahu, kawai sai ya gangare, alhajaru, wannan dutse ɗin. An gane? A yanzu za ka iya ɗaukan ƙaton murgujejen dutse, saboda nauyinsa, in ka bugawa abu sai kuma dutsen ya gangara. To haka yake yi, in ya ɗaga dutsen, in ya buga shi akan wannan mutum, sai kansa ya ragargaje, ya kwankwatse, sai kuma dutsen ya gangare. Shine fayadahdahul hajar hahuna, gefe guda. Fayatba'ul hajara, sai wannan mutumin da yake kwankwatsa kan wannan na kwancan, fayatba'ul hajara, sai ya bi wannan dutse, faya akhuzuhu, sai je sai ya ɗauko shi. Fala yarji'u ilaihi, baya dawowa zuwa ga wannan wanda ya kwankwatse wa kan nasa, hatta ya siha ra'suhu, har sai kansa ya dawo ya haɗe, ya zama kaman ba a kwankwatsa wannan kan ba, kama kana, ya koma yanda yake a baya. Ana kuwa ganewa kuwa? Kaman a nan yake kwance wancan, in ya ɗau dutsen ya kwankwatsa mar kai, sai dutsen ya gangara bakin ƙofar masallaci. Sai ya tafi ya je ya ɗauko dutsen, kafin ya dawo An dawo mar da kansa kamar ba a yi wa kan komai ba. Allah ya sa an gane. Sai da sai ya ƙara kwankwatsa kan, sai dutsen ya ƙara gangarawa. Allah ya tsara dutsen ya gangara ne saboda kan ya ɗauko ya dawo a ƙara gyara makan, ya da ya ƙara kwankwatsa shi. Ana ku ganewa? To da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan, sai ya tambaye su, wannan fa? Sai suka ce, kaga, mu tafi kawai. Bayan sun tafi, sun tafi, a ƙarshe sai suke ba shi labari. Ana ganewa? To mu ci gaba. Thumma ya'udu alaihi, in ya ɗauko dutsen sai ya dawo alaihi, ya zo ya tsaya akan wannan na kwance. Fa ya fa'alu bihi, ya ƙara aikatawa da shi, mithla ma fa'ala, irin abin da ya aikata masa almarratal ula, a karan farko, ya ƙara kwankwatsa masa kai. Fasa'alan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anhu, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya tambayi, wai shi wannan waye da ake masa wannan abu? An gane? Wai waye ne? Faƙila, sai aka ce da manzon Allah, innahu rajulu, shi wannan mutum da ka gani wani mutum ne, ya akhudhul qur'ana, da yake zuwa ya koyi ƙur'ani ya iya, ya haddace ƙur'ani ko ya haddace wani abu na ƙur'ani, fayarfuduhu, amma sai watsi da ƙur'anin, ba zai yi aiki da shi ba. Ba a rayuwarmu da muke yi ba mu san waɗanda suke karanta ƙur'ani sun iya karanta ƙur'ani ba, amma suna watsi da ƙur'anin, ba sa aiki da ƙur'anin. Abun mamaki, kaga mutum mahaddaci alaramma, amma yana bin 'yan siyasa, ana bambaɗanci da shi, ana yin kamfen ɗin demokuraɗiyya da shi, bayan ya karanta sarai a Suratul Ma'ida Allah bai yadda ba a yi hukunci da wani littafi ba Allah ba, ba na Allah ba. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimuna humul fasiquna humul kafiruna. Ya karanta wannan fa, yana sanafa, ya karanta a Suratul An'ami, inil hukmu illa lillah. Akwai wani da zai yi hukunci ya faɗi yadda za a yi a cikin jagoranci, ko haza halalun wa haza haramun, in ba Allah ba? Yana sani, amma yake bin 'yan demokuraɗiyya. Demokuraɗiyyar da ana yin ta ne bisa larura. To tunda ana yin ta ne bisa larura, ka bar gama garin mutane su yi man, kai ma in za ka yi, in ma za ka yin, ka yi daga baya baya ma. Amma ya naɗe izu 60 ɗinsa ya ajiye shi a gefe, ya ringa bin 'yan siyasa. Nawa nawa ne waɗanda suka karanta ƙur'ani, suka haddace ƙur'ani, kuma suke tsafi? Suna sane da ƙur'ani yana yaƙi ne da tsafi, amma su ne matsafan gari, su suke wa shugabanni tsafi. Allah isa an gane. Nawa nawa ne suke haka? Nawa nawa ne wa'anda suka mai da ƙur'ani shagonsu? Wani ma billahi al'azimu Ahlus sunna ne fa, amma kawai yana yin kudu ɗin nan, in ya tsinci kansa a Abuja, wallahi zai ka tarar da shi ya koma Hajiya Shaki Shafa, yana yi wa 'yan boko da masu mulki rubutu da laya da kaza da kaza. Amma da ike shege ne a garinsu fa, wai shi Ahlus sunna ne, da shi ake yaƙar masu yin rubutu, da shi ake yaƙar masu laya. Amma can tun da biya za a yi, ƙidanya kuɗi za a yi a dangwali yawu a tisa a bashi, a nan zai kaga irinsu ne wa'annan. Ana ganewa? Ana tare da ni? To, Nabi sallallahu alaihi wasallam aka ci gaba da bashi labari, aka ce wa yanamu anis salati, kuma yana yin bacci ya ƙi yin sallah. Ya yi bacci bai yi sallah ba. Isa ake ma wannan hukuncin, ake kwankwatsa masa kai. Allah isa an gane. Almaktuba, sallolai da aka farlanta masa, sai ya bacci ya ƙi, ya ƙi. Suna nan wanda suke yin bacci su ƙi yin sallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin bacci bayan sallar magariba kafin sallar isha. Malamai suka ce me hikimar? Saboda kar bacci ya zarce da kai baka yi isha ba. Amma na an gaya mar ba ya sani, zai je ya kwanta ya ta bacci, in aka yi wasa sai rana ta fito zai farka. Kaga wannan ba maganar cewa wai yana da uzuri, ai mai bacci ne. Wannan da gangan yayi bacci, annabi ya ce mar karkai, ijira yayi sallar isha, ya ƙi ya jira. Ana jin an gane. Ya ƙi yin sallah ne, laifinsa kenan. Shi sa ake kwankwatsa masa kai. Lalle wannan yana nuna mana girman sallah da tashin hankalin da yake cikin barin sallah, da kuma tsoratarwa mai girma dangane da tozartar da sallah. Daga cikin tozartar da sallah kenan akwai mutum ya ƙi yin ta ya kwanta ya je ya bacci. Malam ya ce wa akhbaran nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ba da labari. Labarin me? Anna man lam yuhafiz ala hazihi salawat. Mun karanta hadisi da ku a baya, mun karanta annabi ya ce anna man lam yuhafiz, tabbas duk wanda bai kiyaye ya kula, ya sanya kula da lura ala hadhihi salawati akan wannan salloli guda biyar da aka wajabta masa ba, to falaysa lahu nurun, ba shi da haske a duniya, ba ya da haske a kabari, ba ya da haske a ranar alkiyama, wala burhanun, ba ya da hujja da wani dalili da Allah zai kalla ya masa gafara a ranar alkiyama, wala najatun, ba ya da tsira da kuɓuta daga wuta yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Bi ma'ana kenan wanda baya kiyaye sallah yake tozartar da sallah, wannan za a tashe shi ne da duhu na zaluntar kansa da ya a ranar alkiyama, kamar yadda zai rayu cikin duhu a cikin kabarinsa, kuma bai da dalili da Allah zai sa shi a aljanna, kuma bai da dalili na Allah ya tseratar da shi daga wuta zuwa aljanna. Rabbana innaka man tudkhilil nara faqad akhzaytahu fama lidh-dhalimin min ansar. Ya Ubangiji, wanda ka shigar da shi wuta, ka gama tozarta shi. Azzalimi wanda ya zalunci kansa ya mutu baya sallah, baya da wani da ya isa ya kuɓutar da shi ya ƙwace shi daga wuta idan ka sa shi, ya Allah. Annabi ya gaya mana wannan a cikin hadisi. Wa yuhsharu, kuma za a tashe shi ranar alkiyama ma'a a'immatul kufri, tare da jagororin kafirci, ma'a fir'aun, tare da fir'auna, wa haman, da hamana, wa qarun, da qaruna, wa Ubay bin Khalaf, da Ubay bin Khalaf. Amma abin da zai baka mamaki, saboda wani wawa ne, diga ne, baya sallah ba, yana tozartar da sallah, amma ana cewa wato ainihin Allah ya tashe mu da Annabi Muhammadu, sai ka ji yana amin. A ƙarya kake yi. Allah zai tashe ka haka ne, amma tare da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Ubayy bin Khalaf, ba dai tare da Annabi ba. Allah ya sa an gane. Yanzu in tambaye ku, sai kuka gayyato gwamnan garin nan ya zo nan unguwar, za ku yi wani taro, amma da kuka zo kuka ajiye kujerar gwamnan gari, sai kuka ɗauko ta gyattan gari kuka jera da gwamnan gari, kuka ce tare za su zauna, ga oga gyattai ga gwamna. Kun girmama gwamna ko kun wulaƙanta gwamna? An wulaƙanta gwamna. To kamar haka ne inda Allah zai tashi annabi da wanda baya sallah, girmama annabi akai ko tozarta annabi akai? To Allah zai tozarta manzon Allah? To kan ma wanda baya sallah ya yaudari kansa, ba zai yiwu ba. Ai ba ma annabi ba, ba ma sahabban annabi ba, ko mu ɗan yanzu wani yana kiyaye sallah, kai ba ka kiyaye sallah, bayan da Allah zai tashe ka da shi, dan ba zai tozarta bawansa mai tsaye da sallah ya wulaƙanta shi ba. Wanda Allah zai tashe ka da shi Shine Hamana, shine Fir'auna, shine Ƙaruna, shine Ubayyu bin Khalaf. Kuma annabi ya faɗa, Allah zai ƙaryata manzon Allah ne? Annabi ya faɗi magana ga da wanda za a tashe ka kai da kake tozarta sallah, kuma sai a zo lahira kuma sai a tashe ka da wani ba su ba. Kenan an ƙaryata wa manzon Allah. To Allah zai kuma ƙaryata annabi ne? Ba zai yiwu ba. In kana so Allah ya tashe ka da Annabi Muhammadu, to ka zo ka yi wa Annabi Muhammadu koyi. Ina jin an gane. Ka yi wa Annabi Muhammadu koyi sau da ƙafa, ka bi shi, sai Allah ya tashe ka da shi, sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, fattaqullaha ta'ala, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, wa aqimus salata, ku tsaida sallah, wa hafizu alaiha, ku kiyaye yin sallah, fi auqatiha, a cikin lokacinta, wa addibu auladakum alaiha, wa addibu auladakum, ku ladabtar da ‘'ya'yayenku, ku yi musu tirenin a alaiha, akan yin sallah. Fa innan nabiyya, tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam, amarakum, ya umarce ku, ya ku muminai, an da cewa muru auladakum, ku umarci ‘ya'yayenku, bis salati, su dinga yin sallah, wa hum abna'u 7 sinin, suna ‘yan shekara 7. Ku umarci ‘ya'yanku su dinga sallah suna shekara 7. Kafin shekara 7 za ku ringa koya musu ko? Galiban ma taimakon da Allah ya mana, za ku mu ga yaran mutum suna shekara 3, 4, in dai kana sallah, za ga ɗanka shi ma yana fara kwatantawa. Lokacin da zai zo shekara 7 ko, kafin ka umarce shi ma, za ga in za ka masallaci yana cewa, "Baba, zan bi ka." An gane? To lokacin da yaro ya kai shekara 7, lalle a ringa ce mar, "Kai, tashi kai sallah. Kai, lokacin sallah ya yi, tashi kai." Ana lura da shi kuma ana gyara masa, ana training ɗinsa. To shine ai abin da ɗazu malam ya ce, wa addibu auladakum alaiha, ku raini ‘'ya'yanku, ku yi training ɗinsu akan yin sallah. Annabi ya ce yana shekara 7 ku umarce shi da ya sallah. Wadribuhum alaiha, ku dake shi saboda ya ƙi yin sallah. Ku daki ‘'ya'yanku saboda sun ƙi yin sallah, wahum abna'u 10, suna ‘yan shekara 10. Kenan suna da shekara 3 cif ta su yi felele da taurin kai da ƙiriniya, a ce ku yi sallah su ƙi, a musu barazana, suna da shekara 3 cif. Amma fa shekara 3 in ta cika, suka haɗa shekara nawa? 10. To yanzu ban aka ce, "Kai wani, tashi ka yi sallah," in ya ƙi fa, samun abu za a zane ma jikinsa, ya ji a jikinsa, a ce kuma ka zo ka wuce kai sallah. Allah ya sa an gane. Wannan kuma ya nuna mana ashe ana zane yaro ko? Ana zane yaro, har mata ma ana zanewa, ba ma yaro ba. Wanda suke cewa ai ba a dukan yara, wannan aƙida ce ta me? Ta Yahudawa, aƙida ce ta arna. Shine abin da suka koya wa Laraba. Yanzu Laraba duk 'ya'yansu yawanci sun lalace. Mu ma yanzu abin da ake koya mana kenan. Za a ga gidaje, manyan gida, 'yan ajin madalla, irin rarrafan kafet, ba a dukansu. Shi yasa kuma za a ga takadarai ne. Ina jin an gane. In kuma ka kuskure ka kawo min shi makaranta, eh, mun ƙiriniya, ni kam zan ci ubansa. Allah kuwa. Amma ba fa a dukansu. To kuma shi matsalar yaro shine wani dattijo ya ce, ko ka sa shi kuka ko ya sa ka kuka. Ƙa'idar kenan. Ina jin an gane. To mu ci gaba. Malam ya ce, faman minkum ra'a hadhihi al-amana, faman, wane ne, minkum, a cikin ku, ya ku taron musulmi, ra'a, ya kula da hazihil amana, wannan amana ɗin ta ‘'ya'yaye, allati hammalaha iyahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda annabi ya ɗora maka.
Ashe ‘ya'yanka da aka baka, wai ashe amana aka baka, daga cikin amanar da aka baka ka koya musu sallah. Malam ya ce waye yake kula da wannan amanar a cikin ku, ya ku taron muminai? Ya ce aktharun nasi, yawancin mutane da kake gani, an haza, dangane da wannan amana da aka ba su ta su kula da 'ya'yansu, su dinga koya musu yin sallah, su ladabtar da su akan yin sallah, ghafiluna, gafalallu ne. Yawanci ba ruwansu, ya yi sallah oho, bai yi sallah ba oho. Malam ya ce a'a, lakinnahum, sai dai irin waɗannan wa'anda ba sa kula da tarbiyyar 'ya'yansu wajen su yi sallah, za ka same su ila amwalihim, dangane da dukiyoyinsu, wa hutamid duniya, da tarkacen duniya, muntahibuna, a nan ƙwazansu yake. Za ga ‘ya'yansa su yi sallah bai damu ba, amma wajen neman duniya a nan ƙwazonsa yake. Za ga ko akan ‘ya'yan nasa ya fi matsawa wajen neman duniya, wajen karatunsu na boko. Idan 8 ta yi ba a tafi kai su makaranta ba, yanzu hankali zai tashi, yanzu zai ci mutuncin uwarsu. Ina jin an gane. Idan ba sa gane wani darasi a boko, yanzu ransa zai ɓaci. Amma ba su yi sallah ba, sun yi sallah oho. Allah ya sa an gane. To Allah ya shiryar da za ka tarar a cikinmu mutanen da suke rayuwa a yanzu, za a ga wani saboda tsabar zafin nema ‘ya'yansa ba su san shi ba, saboda ƙarfe 6 da wani abin ya daka ka kasuwa, ba shi zai dawo ba, kaga ba su tashi ba, ba shi zai dawo ba sai bayan ƙarfe 10 na dare sun yi bacci. Lokacin da ake yin acaɓa, da yawan 'yan acaɓa suna yin haka. Akwai 'yan acaɓa da yawa da asuba in ya buga baburinsa ba zai ƙara kashe baburin ba, ya kashe fa ya mutu ya ƙara bugawa. Wallahi tallahi sai bayan sallar isha, 9 ko ƙarfe 10 na dare. Yana ina? Yawo kawai a babur, ɗau wancan ka ajiye, ko sallah ba zai ba. Ko sallah sai ya tashi bayan sallar ishan nan ya je ya ci indomi, ya yi me, ya huta, ya gama hira a majalisa. Wataƙila ma a majalisa zai ware gefe yana jin hira rabi rabi, kuma yana jero wa Allah sallolin nan da ya dole zai yi ba a san ransa ba. Ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha, duk ya luda. To Allah gashi nan, ai a haɗa mata fi yawa Allah dashi kenan. Dan uwa ya ce wanda ma ya yi ma kenan. Ya yi balance. Gani yake yi sallar kaman balance ɗin baburinsa ne da yake bayarwa, ya haɗa na sati ake ya ba. A irin wannan aka ce wata rana wani dalili, rashin lafiya ce ko dalili ya hana irin wannan mutumin fita, ya kai har ƙarfe 9 yana bacci a gida. ‘Yarsa ƙarama tana farka ta gan shi, ta taho da gudu gun uwarta da a tsakar gida, ta ce, "Umma, wani akan gadonki, wani akan gadonki." Bata san shi ba, babanta bata san shi ba, wai wani akan gadonki umma. To kaga a nan wajen malam ya ce lakinnahum ila amwalihim, amma irin waɗannan za ga in kana maganar dukiyarsu, wa hutamid dunya muntahibuna, yasharuna laila, zaka ga sun ƙarar da dare, wan nahara, su ƙarar da yini, litanmiyati hazal mali, dan haɓaka wannan dukiya tasu. In dai dukiyarsu ce, za a ƙi yin bacci, ana ta tunanin wasu strategies, tsakar dare ta waya ana ta haɗa connection na kasuwanci. Wani tsakar dare zai fita aje a sauke wani kaya a gabansa, da safe da daddare an yi ana haɗa connection, da rana kuma da an kwana kai ana haɗa connection, da rana kuma a yini ana tabbatar da wannan connection ɗin ya kawo wuta. A haka yake ƙarar da rayuwarsa. Ya manta cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Ban fa halicci mutum da aljan dan wani abu ba sai dan su bauta mun kadai. Duk abin da muke yi fa na duniya fa muna fakewa ne a cikin walatansa nasibaka minad duniya. Kar ka manta fa da ɗan kasanka na duniya, kai ma ka nema, ka hau mota, ka gina katon gida, ka auri mata mai kyau, ka ci nama, ka yi katon swimming pool a gidanka, da halak ne. Kar ka manta da kasanka na duniya, amma ka sani menene abun farko da ka zo yi duniya? Bautawa Allah. Allah isa an gane. To wai shi Allahn da ya halicce ka, yake mulkar ka, yake mallakar ka, ya ɗaga ma ƙafa bai hana ka morewa duniyar ka ba, sai kai ne kai kuma saboda morewa duniyar ka za ka wulaƙantar da abin da shi kuma ya sa ka kai. Wannan ya isa taɓewa. To mu ci gaba. Malam ya ce, thumma yad'unahu, bayan sun gama ƙarar da rayuwarsu dare da rana suna tara wannan dukiyar, a ƙarshen ƙarshe me zai faru? Thumma, sannan, yad'unahu, sai su mutu su bar wannan dukiyar, liman yarithuhu, ga wanda zai gaji dukiyar, min ba'dihim, bayansu. Min ba'dihim menene? Bayansu. Allah ya saka wa manzon Allah da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗan adam da an taɓa shi sai ka ji yana mali, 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 dukiyata, dukiyata, dukiyata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice, kai ɗan adam da kake ta kukan dukiyarka, dukiyarka, a cikin dukiyar taka akwai wani abu ne wanda yake naka in ba abin da ka ci ka sayar ba, ko abin da ka sa na sutura ya tsufa ya lalace, ko abin da ka ciyar saboda Allah, ka taimaka wa wani saboda Allah, ka bayar da shi a hanyar Allah, kake jira a lahira Allah ya baka sakamakonsa, ko kuma abin da za ka mutu ka bar wa magada? Duk abin da ba ukun nan ba, Annabi ya ce mutuwa za ka yi ka bar wa magada. Kuma dan Allah, wane ne mai kuɗin Afirka? Ba Alhaji Aliko Dangote ake faɗa ba? Ya gaya mana me yake yi da dukiyarsa da ya wuce wannan. Ya ci, na ce ya ci, ya ci, ya sha, har harkar jima'i duk yana ciki. Ina ja an gane. Ya sa wannan, ya sa sutura ko a jikinsa. Ina jin an gane. Ya auri mata, ya ci abinci, ya sa sutura a jikinsa. Na ce ya sa sutura a jikinsa, har mota da zai hau da gida da zai shiga siya ya shiga ciki, da abin da zai taimaka saboda Allah. Bayan wannan me akwai wani abu? To sai Annabi ya ce, to kuma duk mutuwa zai yi ya tafi ya bawa magada. Shine malam nan waje ya ce, duk bayan sun gama karar da rayuwarsu a haka, ice sai kuma ya mutu ya tafi ya barwa magada da za su gada bayansa. Ya ce wa hum ghafiluna, sun gafala, an auladihim, dangane da ‘ya'yayensu, ba su tsaya sun wa ‘ya'yayensu tarbiyya ba. Yanzu kamar irin Alhaji Aliko da muke magana ma, ina ma ‘ya'yan? Ina jin an ce wata ƙwaya ɗaya ce ko? Allah ya sa in ya mutu ta ga wani a nan masallacin ta ce tana son sa. Ai so gaman jini, dattijan nan na kusa da kai ma sai ta gani ta ce tana so wallahi. Ba za ka aura ba? Malam ya ce amma dangane da yi wa 'ya'yansu tarbiyya, a sun gafala, ba ruwansu da yi wa 'ya'yansu tarbiyya, su dai dukiyarsu. Kuma wannan kusan duk cikin mu muna nan maganar, kai da kanka za ka iya halartowa ne Alhaji wani da wani da haka suke. Ina jin an gane. Malam ya ce wa hum ghafiluna an auladihim alladhina yakununa qurrata aynin lahum, ‘ya'yayensu alladhina waɗanda yakununa za su zama qurrata ainin lahum, sanyin idanuwa a gare su, fi duniya, a duniya, wal akhirati, da lahira, amma idza salahu, idan ‘ya'yan suka gyaru.
Wai mai malam yake so ya nuna ma? Sun ƙarar da dukiyarsu wajen rayuwarsu wajen tara dukiya, ba su ƙarar da rayuwarsu wajen yi wa 'ya'yansu tarbiyya suna koya musu sallah ba. To kuma ita dukiyar ban mutuwa za su yi su batta, shi kuma ɗa shi ne zai amfane ka a duniya kuma ya amfane ka a ina? A lahira. Akwai wanda fa zai shiga aljanna ne saboda ɗansa, wallahi. Wallahi da yawa wasu wallahi da saboda ‘'ya'yansu za su shiga aljanna, amma dan su ne wallahi ‘'yan wuta ne ma, watakila ma can wajen ƙasa-ƙasa sai an tona ƙasan wuta saƙara za a cusa su a ciki, amma saboda ‘'ya'yansu sai ga an ƙyale su sun shiga aljanna. Amma shi wancan ya ƙarar da rayuwarsa wajen tara dukiyar da ba za ta yi masa amfani a lahira ba, ya tozartar da tarbiyyar ‘'ya'yansa. Malam ya ce ƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ka san Ahlus sunna baya magana sai da dalili. Malam ya ce annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, ice iza matal insanu, idan ɗan adam ya mutu, ko ni ko kai ko su ko mu, in wani ya mutu a cikinmu, in qata'a anhu amaluhu, aikinsa zai yanke daga gare shi. Kana mutuwa kawai za a naɗe littattafan aikinka, yanzu babu maganar lada, babu maganar zunubi, aiki ya tsaya. Sai annabi ya ce illa min thalasatin, sai dai ta hanyoyi guda uku. Illa min sadaqatin jariyatin, sai dai wata sadaka mai gudana. Ba sadaka jariya, sadaka mai gudana, ba sadaka da budurwa ba. Azan wasu malaman bid'a masu son a ba su ‘yan mata, haka wani ya je ya fassara, an ce sadaqatin jariyatin, sai ce sadaqatu jariyatin, sadaqar budurwa. Kaga dole ku kawo sadaka jariya. Me sadaka jariya? Sadakar da kai ta bayan ka ake amfana. Au ilmin, ko kuma ilimi yuntafa'u bi, wanda ka karantar ake amfanarsa. To a nan kuma nake ganin iyaye yawanci ba su da dabara, ba su da wayo. Kaga bai kamata ɗanka a ce wani ne zai koya masa Fatiha ba, bai kamata ɗanka a ce wani ne zai koya masa salatul Ibrahimiyya ba. A ce ɗanka kai za ka koya masa Fatiha, alal aƙalla kai za ka koya masa salatul Ibrahimiyya. Ina jin an gane wannan fa yana nufin a wannan gaba duk sanda ya yi sallah sai ya karanta Fatiha, kuma sallar tasa ma ta karɓi ne saboda wannan Fatihar, to sai an baka lada irin na wannan sallar da ya yi. Allah ya sa an gane. Kuma amfanin karantar da ilimi shi kuma kenan. Shi yasa ma malamai suka ce ba wanda zai iya haɗa waɗannan guda ukun shi kaɗai sai malami. To bayan malami ma ɗalibi ma zai iya, saboda ko zuwa kai nan aka karantar da wani hadisi guda ɗaya, ko baka haddace larabcin ba ma'anar ka haddace, ka je ka koyar da wani, kaga yana yin ba daidai ba a sallah, ka ce a ba haka ba ne ba, ai annabi sallallahu alaihi wasallam kaza ya ce. To wannan ilimin har bayan ka mutu in yana aiki da shi, in ya koya wa wani shi ma za a yi ta baka lada. Ba abu na biyu ba kenan. Sai annabi ya ce awwaladin salihin yad'u lahu, ko ɗa nagari da yake masa addu'a. Kaga ɗa nagari da yake mar addu'a, daga nan zaka gane da boko da addini wanne ya fi cancanta ka koyar da ɗanka. Addini shine har bayan ka mutu zai amfane ka. Shi kuwa boko da muke koya a 'ya'yanmu ba fa ne kar a koya musu ba fa, a koya musu, ni ma ina koya, ina koya nawa, an gane. Amma dai mu gane wanne ya fi muhimmanci. Boko galiban mu da muke koya 'ya'yanmu boko ba za mu mori bokon nasu ba, musamman a tsarin Najeriya. An gane, ya gama sakandare yana shekara 18 ko 19, an ce ma za a yi doka ma dole sai ka kai 19 za a gama sakandare. Wannan fa ba a yi demotion ba, babu matsala, ba komai, ya gama yana 19, ya je ya samu admission yana gama, ba fa a samu matsala ba, shi ma ya nema ya rasa, a yana gama an samu. Ya je ya shekara 3 yana me, yana digiri. A ce shi ma kai tsaye fa wai duk ɗan nasara ne shi, ya gama digiri yana shekara 23. Sai a fito neman aiki. Ina jin zai iya shekara 7 yana nema ku? Ma ya samu. To shikenan, mu ce ma shekara 2 yayi yana neman aiki sai ya samu. Kar ka manta fa, abu ne mai wuya ɗanka ya gama sakandare ya gama jami'a bai da budurwa. To fa yanzu tunani yake in ya samu aiki ya za ya sai fili, ya za ya gina gida, ya za ya tara lefe, ya za ya auri wannan budurwa. To kuma lokacin da yake ƙoƙarin wannan auren budurwan fa, shi fresh ma'aikaci ne, albashin nasa bai kai ya kawo ba. Lokacin da ya kukuta ya auren nan, yanzu kai zai wa hidima ko 'yar mutane da ya ɗauko zai kula da ita? Saboda haka ɗan kirki ne zai ringa ɗan kewayo ka bayan sati 3 ita homa da rabin kaza. Idan likita bai fa hana ka cin nama ba kenan. Allah kuwa, in likita bai hana ka cin nama ba kenan. Amma in ba haka ba, yana gani sai dai ya zo ma da zogale, kai magana ya ce, "Baba, kana gani fa likita ya ce fa ku fa daina cin naman nan fa." Bayan ya fita kuma ya biya ta wajen waye suya ya tafi wa da matarsa kuma. Allah ya sa an gane. A gaba muke rayuwa. Kaga kenan bokonka da kake koya a ɗanka na ɗanka ne da matarsa da 'ya'yansa. Shi kuma addini da kake koya wa ɗanka fa na ɗan ne da matarsa da 'ya'yansa da kai da mutan gari. Saboda in ka koya mar addini ya zama mutumin kirki, alal aƙalla amfanar da duniya za ta yi da shi ba zai cutar da kowa ba saboda mutumin kirki ne. Amfana mafi ƙaranci kenan. Matarsa za ta more shi saboda zai riko da hannunta a je aljanna. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Zai tsaya a kanta ya kai ta aljanna, zai wa matansa tarbiyya, zai amfane shi shi a kansa, sannan kuma awwaladin salihin yad'u lahu, a matsayinsa na ɗan kirki mai ilimin addini zai ringa yi wa babansa addu'a. Wai ba mu gane kuwa asarar da muke tafkawa ba? To mu ci gaba. Malam ya ce, afala takhafuna ayyuhal muslimun, yanzu ba kwa jin tsoro ya ku taron musulmi? Afala takhafuna ayyuhal muslimun min hazihi almas'uliyya, ba kwa jin tsoron wannan nauyi da manzon Allah ya ɗora muku na ku yi wa ‘'ya'yanku tarbiyya, ku koya musu sallah? Afala takhafuna, yanzu ba kwa jin tsoro ayyakuna aqibatukum, ayyakuna iqabukum, ba kwa jin tsoro ya kasance azabar da Allah zai muku a sakamakon kun tozartar da wannan amanar, kun ƙi koya wa ‘'ya'yanku sallah, kun ƙi musu tarbiyyar addini, ba kwa jin tsoro ya kasance uƙubar da Allah zai muku ala tarki tarbiyati auladikum, saboda ƙin yi wa ‘'ya'yanku tarbiyya da kuka yi, ayyakunu min al'aqina lakum, su zama masu saba muku ne su? Ba kwa tsoron Allah yi muku azaba da ya sanya ‘'ya'yanku masu saba wa iyaye su ƙi muku biyayya saboda ku ɗin ba ku sa su su yi wa Allah biyayya ba? Jaza'a wifaqa, sakamako gwargwadon aiki. Ba kwa tsoron Allah ya muku haka? Bayan ku aljaza'u min jinsil amal, Allah yana sakan kama ne gwargwadon aikinka. Ka ƙi koyar da ɗanka ya wa Allah ɗa'a, shi ma Allah sai ya hana ɗan ya yi maka ɗa'a. Ko ba a gane ba? Yanzu ba kwa tsoron wannan, in ji malam. Inna man la yura'i haqqallah, malam ya ce tabbas wanda baya kula da haƙƙin Allah fi tarbiyati auladihi, cikin yi wa ‘'ya'yansa tarbiyya, yushaku, to kuwa an kusanta, Allah yura'u haqqallahi fihi, shi ma ɗan ya ƙi kula da haƙƙin Allah dangane da uban. An kwa gane? Wanda baya kula da haƙƙin Allah akan ‘'ya'yansa wajen koya musu sallah da yi musu tarbiyyar addini, To dab yake da shi ma Allah ya sa ɗan ya ƙi kula da haƙƙin Allah dangane da babansa da aka ce ya yi masa ɗa'a, ya girmama shi. Iza kabira, idan uban ya girma, wa mata, kuma ya mutu. Idan ya girma, ya ƙi taimakonsa, ya ƙi girmama shi. In ya mutu, ya ƙi yi masa addu'a. Wallahi tallahi, wa irin labaran irin wa'annan iyayen da wa'annan 'ya'yan yana nan ya fi dubuwa ne ɗari. Nawa nawa ne za su zo uban ya haɗe ya mutu saboda bai musu tarbiyyar addini ba, sai wani ya zo ya ce, "Kai, ina bin babanku kuɗi naira kaza." Ya fa tara musu dukiya cash kawai akwai miliyan 100 kaza, amma zai zo a ce ana bin uban miliyan 10, sai su ce wallahi ba za a taɓa mana dukiya ba. Akwai waɗanda ma suka ce mu muka hana shi ya biya. Ka ji jakai. Ba Allah ne ya ce sai an biya bashi ba kafin a raba abu, amma gani suke yi ma a yanzu su suka hana shi ya biya, ina ruwansu. Akwai waɗanda uban ya mutu bai musu tarbiyya ba, bai wa addinin Allah aiki ba, abokansa ne suka tausaya mar, suka ce, "Kai, baban ku tun da muke da shi ba mu taɓa sanin wani alkhairi da ya taɓa yi ba, ko ya taimaki wani ko ya taimaki addini. Muna ba ku shawara ku taimaka masa, ku haƙa mar bohol, sadaqatu jariya." Suka ce wallahi ba za a taɓa mana kuɗi ba, yana so ya yi amma bai yi ba yana raye. Sai suka zo abokan wai suna tambaya, to su ya halatta su haɗa kuɗi su yi wa uban? Aka ba su amsa, a'a, ai ba gashi mun karanta hadisi da ku, ai duk wanda ya mutu aikinsa zai tsaya ne sai ta hanya guda uku. Ta hanyar wani sai dai ɗanka, shi ba annabi bai ce aboki ba. Haka suna gani suka ƙyale yaran nan. Ka gani ko maganar malam kenan, aljaza'u min jinsil amal. Malam ya ce fa alaikum ayyuhal muslimun, to fa gare ku ya ku taron musulmi, an turabbu auladakum, ku raini ‘'ya'yayenku, ma damu nash'an, matuƙar suna tasowa suna ƙarƙashinku, ya taƙabbaluna ala mahabbati salati, su mai da hankali wajen soyayyar sallah. Ku raini ‘'ya'yanku su dinga son sallah, wa mahabbatil huduri ilal masajidi, da san zuwa masallaci. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.